ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, 17 ga watan 10, watan Shawwal, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina yau shekara 1446, wanda yau ɗin ita ce ranar 15 ga watan 4, shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, a Masjidu Nurul Islam da ke nan farfajiyar Esteem Learning Center, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Mufsidatul Qulub, wato abubuwan da ke lalata zukata. To, idan ‘yan uwa ba a mance ba, kafin zuwa hutun Ramadan mun tsaya ne a darasi na 34 a cikin wannan littafi, bi ma'ana shafi na 31 kenan, kuma muna kan wata gaba mai mutuƙar mahimmancin gaske, gaba da take bayani akan zammu tarafi fil Qur'anil Karim. Ya so ya raba abin, maimakon ya ce zammu tarafi fil Qur'ani wa sunna, sai ce fil Qur'anil Karim. So daga bisani za a yi kuma zammu taraf fi as-sunnati annabawiya. To, kafin mu ci gaba da karatu, mun san cewa wannan ɗan tsakani abubuwa da yawa sun ta gudanawa a wannan ƙasa tamu mai albarka, wanda muna yin iya bakin yin mu wajen ganin mun ba al'umman mu shawarwari idan yanayi abubuwa suka murɗe, to abin da ya kamata a saurari a menene mahanga kuma menene shawarwari, musamman daga ainihin jagororin addini. Akwai abin da ya taso kuma yana da matuƙar mahimmanci don ya shafi musulunci kuma ya shafi manzanmu Annabi Muhammad. Kamar yadda muka sani, wannan ƙasa tamu Najeriya muna zama musulmi da Kirista, ko? Akwai musulmi kuma akwai wa? Akwai Kirista. A cikin musulmin kuma akwai ƙungiyoyi daban-daban. Akan samu waɗanda ba sa riƙe harshen su, ba sa kulawa da darajar Annabi Muhammad. Wato sai a samu ɓatanci. Idan aka samu wasu mutane sun yi wa Annabi ɓatanci, ko dai a ce an kashe su ko kuma an ɗauki wani mataki a kansu, wannan abin da ake yi baya wa kafirai da munafukai daɗi. Muna ganewa? Abin baya wa kafirai da munafukai daɗi. Wannan yasa aka ɗauki magana tun lokacin da aka samu matsalar nan ta Sokoto akan wata Debora. Sai aka ɗauki wannan matsala aka kai wa ƙungiyar haɗin kan Afirka ta ECOWAS. Da aka kai wa ECOWAS wannan magana, da yake ECOWAS ɗin waɗanda suke jagorancinta ba wasu mutanen kirki ba ne, mutane ne waɗanda ba su san mutuncin kansu ba, ba su san mutuncin manzon Allah. Da haka suka je suka yi abin da suka yi, sai aka yi hukunci a ECOWAS cewa Wata kotu ta ECOWAS ta yanke hukunci, duk wanda ya yi ɓatanci kada a yi masa komi. Bi ma'ana, kotunan musulunci ba su da hurumi na ɗaukan mataki akan waɗanda suka yi irin wannan ɓatancin. Kaga ECOWAS an ce ƙungiyar haɗin kan Afirka, mu kuma 'yan Afirka ne. Amma idan ECOWAS ta tashi daga aikinta ta koma faɗa da musulunci, yanzu ba mu da zaɓi face mu yi faɗa da ECOWAS. Me dalili? Domin ECOWAS ba ta ɗauki mutuncin manzon Allah bakin komi ba. Kamata ya ECOWAS ta yi doka cewa a nan yankinmu na Afirka an hana cin mutuncin manzon Allah. Ana ganewa? Sannan duk wanda yake ransa ke raya masa taɓa mutuncin Annabi Muhammad zai fuskanci fushin ECOWAS, saboda tana son yankin Afirka ya zauna lafiya. Don abu ne da aka sani in an yi, musulmi ba za su haƙura ba, kuma ba za su iya riƙe kansu ba. Me yasa dole ba za a zauna lafiya ba sai an taɓa mutuncin annabinmu? To alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillah. Wani lokaci Allah ta'ala yana kare addininsa da wanda ya so. Allah sai ya amfani da wanda ya so ya kare addininsa. A wannan karo, gwamnan jihar Kano, His Excellency Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, ya fito ya shaida wa ECOWAS da magoya bayansu na munafukai da kafirai cewa babu gudu babu ja da baya akan wannan doka ta ɓatanci. Duk wanda yawa annabi ɓatanci, shi dai a jiharsa ta Kano sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Da wannan muke addu'a, gwamnan Kano, yadda ya tsare mutuncin manzon Allah, Allah ya tsare mutuncinsa duniya da lahira. Yadda gwamnan Kano ya fito bai kalli siyasa ba, bai kalli jam'iyya ba, bai kalli turawa da sharrinsu ba, ya fifita kare mutuncin annabi, muna roƙon Allah ya tsare mutuncinsa, Allah ya tsare mutuncin iyalinsa. Allah muke roƙo ya bashi ikon yin adalci a mulkinsa. Babu shakka duk mutumin da ya kare annabi, wallahi mu ba mu da kamarsa. Ana ganewa? Duk mutumin da ya fito ya ba annabi kariya, mu ba mu da kamarsa. Da wannan muke wa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, muke masa addu'a ta musamman, Allah ya tsare shi, ya tsare mutuncinsa. Wannan mulki da yake kai, Allah ya sa ya yi lafiya ya ƙare lafiya. Allah ya tsare shi daga sharrin maƙiya, kuma Allah ya ba shi ikon jajircewa akan kare mutuncin annabi. Dan babu ko shakka ba ƙaramin ta maza yayi ba, yadda mutane da yawa suke tsoron ECOWAS. Nijar, Allah ya muku albarka da kuka yi watsi da ECOWAS. Shi yasa nake jinjina shugabannin Nijar da suka yi watsi da ECOWAS. ECOWAS, to me ake da ECOWAS? Idan ECOWAS an kirkire ta ne don cin mutuncin annabi, to mu da su shege kafasa. Eh, in dai haka za ku yi, kuma wallahi muna tare da gwamnan Kano. Mu muna tare da gwamnan Kano, His Excellency Abba Kabir Yusuf, akan kare mutuncin annabi. Muna tare da shi akan wannan abin da ya tsaya, yadda ya tsaya mu ma za mu tsaya masa. Wai ana fitowa, in ka ga yadda Kirista suka yo ca akan gwamnan Kano, ka shiga cikin TikTok, ka shiga Facebook da social media, ka ga yadda suka yi ca a kansa. Wai ya ƙirƙiri wata ƙasa cikin Najeriya. Kai, ku shiga hankalinku. Ku sani muna tare da wannan gwamna namu 100%, in dai akan kare mutuncin annabi ne, muna tare da shi. Kuma babu wani Kirista a Najeriya da zai ɗaga wa gwamnan Kano yatsa akan wannan magana face mun ɗaga masa yatsa. Jama'a, muna fahimtar wannan? Wallahi ko da jininmu zai tsilale, ranmu zai fita akan wannan, wallahi muna nan. Idan shi ɗan siyasa a matsayinsa na ɗan siyasa bai kalli siyasa ba, ya kalli mutuncin annabi, wallahi muna tare da shi. Wannan magana ba wasa ba ne. Idan fa aka yi doka cewa ko mutum ya yi ɓatanci ka yi masa komi, haka fa mutum zai fito ya ci mutuncin annabi kuma ya tafi lafiya. Abin da zai faru kenan, wanda mu kuma wannan annabi, wannan akan annabi, wato ƙarƙashin ƙasa ya fi mana bayan ƙasa. In dai akan mutuncin annabi ne, in dai kan darajar manzon Allah ne. Don haka ba gudu ba ja da baya. Gwamnan Kano ya ce ba gudu ba ja da baya, mu ma muna mara masa ba gudu ba ja da baya, kuma Allah ya saka masa da alkhairi. Babu ko shakka wannan matsala ce da ta dame mu. Sannan abu na gaba, Ba don muna so ba muke wannan magana, wallahi azim, amma dole mu yi magana kan abin da ya shafi al'ummarmu, saboda al'ummarmu ta dawo cikin hankalinta. Kamar da kuka na yi wata magana babu daɗewa cewa arewacin Najeriya da gangan ake cinna mana fitina. Mu a nan arewa, ana ganewa, da gangan ake cinna mana fitina. Sai na ba da misali da jihar Kano ɗin da har yanzu. Misalin da na bayar shine, dukkanmu nan muna kallo abin da ya faru, babu wanda za a ba labari sai dai ya manta ka tuna masa, ko ba haka ba? 'Yan siyasa, na sha jan kunne, wannan majalisi ba bako ba ne akan sharrin 'yan siyasa, kuma mukan yawan jan kunne akan sharri na 'yan siyasa. A lokacin da siyasa tana daɗi tsakanin Kwankwaso da Ganduje, su suka taru suka naɗa Sarki Sanusi. Haka aka yi ko ba haka aka yi ba? Suka naɗa shi. Daga baya aka zo aka ɓata tsakanin Kwankwaso da sarki da Kwankwaso da Ganduje. Ba ruwanmu, wannan matsala ce ta 'yan siyasa, dama sun saba ya ka junansu. Amma da tafiya ta tafi, sai aka zo aka cire Sarki Sanusi. Wannan Sarki Sanusin ban taɓa ganin sa ba ido da ido, ban da wata alaƙa da shi, amma a lokacin muka ba da shawara cewa in dai ana so a yi wa Kano adalci, gara a hukunta sarki amma kada a cire shi. An lura? Gara a hukunta shi akan kurakuransa amma kada a cire shi, domin cire sarki wata illa ce babba a jihar, ba kowa zai kalla ba. Sai aka yi amfani da kujerar gwamna sai aka cire sarki. Ana tafiya, wannan gwamnan da ya cire sarkin, sai shi ma jam'iyyarsa sai ta faɗi zaɓe, sai sabuwar gwamnati ta zo. Haka aka yi ko ba haka aka yi ba? Sabuwar gwamnatin nan sai ita ma sai ta cire sarkin da wancan ya kawo, sai ita ma ta sa aka dawo da Sarki Sanusi. Ba haka aka yi ba? Me yasa nake kawo mana wannan magana? An yi amfani da kujerar gwamna an cire sarki, kuma ya ne ya tafi. To yanzu tunda an sake amfani da kujerar gwamna an cire wani sarki, me ya kamata? Ya tafi. To amma sai federal government, gwamnatin sama, ake amfani da ita ana so a haɗa rikici a jihar. Ai ba a yin sarki biyu, kuma gwamna shi ke da ta cewa akan sarki. Idan da ba gwamna ke da ta cewa akan sarki ba, gwamna ya cire sarkin baya? Ba gwamna ya cire shi ba? To in dai gwamna ya cire sarkin baya, to gwamnan yanzu yana iya cire sarkin yanzu. Wannan abu ne bila munazi, haka yake, kuma mun riga mun sani, sai dai san rai. Sai aka ce an cire, sai aka ce a'a, je ka zauna. Idan wanda ya ce zai hawan sallah, kai ma ka ce za ka yi. Idan sarki biyu yana hawan sallah, don Allah me za yi? Me za yi? Fitina. Wa ya janyo? Wanda suka dawo da sarkin da aka cire. Idan ka ce kana magana akan mutum dattijantaka, dukkan mu nan wallahi mun sani Sarki Aminu dattijo ne mutumin kirki. Ana gane wannan? Dattijo ne mutumin kirki, kuma ba mu ga laifi da za mu iya nunawa cewa yayi ba a cire shi. Mu ba mu gani ba. Amma tun da gwamna bai so ya aiki da kai, ni inda ina da hanya, wallahi zan ba Sarki Aminu shawara. Sarki Aminu, yadda Allah ya baka sarautar nan ba tare da ka nema ba, Allah ne ya baka. To yanzu Allah ya karɓa a hannunka. Ka koma wani gari ka zauna, in Allah yana so ya dawo maka da sarautarka, zai dawo maka da ita wata rana. Amma wannan amfanin da ake yi da shi Sarki Aminu dan a rusa jihar Kano ne. Tunda an san ba a sarki biyu, kuma ko da an bar Sarki Aminu ya ci gaba da sarauta, bai jin daɗin sarauta tunda gwamnan ba shi yake so ya aiki da shi ba. Jama'a, mu aiki da ilimi ko mu aiki da hankali? Me yasa wai duk wanda ya ɗauko fitinarsa Kano yake so ya dasa ta? Saboda Kano ne ƙashin bayan musulunci. Duk wanda ya rusa Kano kusan ya rusa arewa. Ina so mu kiyaye wannan. Ni a nan da nake magana da ku bani goyon bayan ko ɗaya, bani goyon bayan ko ɗaya, amma abin da nake goyon baya zaman lafiyan jihar Kano. Allah ne ya mana gamdakatar da wannan sallah an yi fitina, ko ba haka ba? Kuma haka ake so. Idan Kano ta yamutse, ko ina sai abin ya shafe shi a arewa. Muna roƙon Allah ya zaunar da Kano lafiya. Wannan fitinar, idan da gwamnati na da interest na ta kawo ƙarshen ta, ba za ta kwana ba wallahi, za ta yi maganin ta. Amma da yake tana da interest cewa ai fitina, wannan shine abin da ko ka yadda ko ka yadda, gaskiya guda ɗaya ce. Menene ya janyo na sarki biyu? Yau idan sarki ya ce, so nawa ma ake cire sarki a Najeriya? Kuma wannan sharrin da aka dasa na cire sarki a kawo sarki, ga yanan yana nema ya lalata sarauta a ƙasar nan. Yanzu akwai jihohin da sarakunan su ma kujerarsu tana me? Tana rawa.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce albadi wa azlamu, wanda ya fara shi fi zalunci. Haka Annabi ya faɗa. Wanda ya fara cire sarauta ba abin kirki ba ne, cire sarki ba abin kirki ba ne, kuma ba alkhairi ba ne. Ai akwai hanyoyin da za a iya hukunta sarki da yawa in yayi ba daidai ba, tunda yana ƙarƙashin wa? Yana ƙarƙashin gwamna. Amma mu ba za mu yadda da a zo a dasa sarauta ce ana sarauta biyu a Kano, ɗaya federal na goyon baya, ɗaya state na goyon baya. Malam, akwai lauje cikin naɗi. Jama'a, muna gane wannan? Kuma har federal ta aiko ma wannan da masu kare shi. A'a, me yasa da aka cire na baya federal bata tsaya mashi ba? Tambaya ce. Saboda federal government da ta wuce ta lokacin Buhari ba ta da interest a yi fitina. Ta yanzu kuma tana da buƙata a yi fitina. Allah ya gyara zuciyarmu. Ba daidai ba ne. Don haka kai da kake jin daɗi an cire wannan an sa wannan, gobe kai ma za a cire naka. Yanzu dai sarauta ta koma tenuwa, ko ba haka ba? Duk sarki, duk gwamnan da ya zo zai cire mai, zai zo da sarki. Da ma za a mai da sarauta haka mu huta. Gwamnan in ya zo ya nemo sarkinsa, da mun zauna lafiya, ko ba shine ba? Tunda sarautar ba daraja. Allah ka gyara zuciyarmu. Wannan abin baya mana daɗi, kuma muna faɗa cewa bai mana daɗi. Rashin tsaro ya mana yawa a arewa. Jihohin da suke zaune lafiya a arewa, daga ciki akwai Kano, alhamdulillah. To duk abin da zai sa jihar Kano ta shiga yamutsi ba ma fatan shi. Ana ganewa? Domin jihar Kano ita ce malja. Idan fitina ta yawa a Borno, sai a gudu Kano. In ta yawa a Zamfara, sai a gudu Kano. In ta yawa a Katsina, sai a gudu Kano. Idan Kano ta yamutse, na za a gudu a je? Jama'a, muna gane wannan? Da haka mu kalli abin ta fuskar zaman lafiya, kar mu kalle shi ta fuska. Yanzu nan da muke zaune da kuke sauraron karatun nan, ba lalle ba ne ra'ayinka ya daidai da nawa, ko ba haka ba? Kila kai Sanusi kake so, kila ni Aminu nake so. Amma tun da dai yanzu ga halin da ake, mu karɓi abin da Allah ya kawo don a yi ne a zauna lafiya. In ba haka muka yi ba, za a riƙa gwara kanmu. Jama'a, muna ganewa? Me yasa ba a wai menene wai ana ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayannan mutanen suna wulaƙanta sarakunan su haka kamar da ake wulaƙanta sarakunan mu, suna musu haka. Yanzu shugaban 'yan sanda zai aika ma Oba na Lagos takarda cewa ya zo? Don Allah zai yi? Ya isa aika mai takarda Oba na Lagos ya zo? Ke sarkin Kano aka rena kenan, ko ba haka ba? Sarkin Kano aka rena, kuma aka rena shugaban ku, an rena ku. Shugaban ku in yana da matsala, ku da shi ne cikin gida, amma bata kai waje ba. Allah ya sa muna ganewa. Daga ƙarshe zan rufe da wannan abubuwa ne da suke damun mu, kuma na san suna damun kowa a jihar mu, abin nan, yankin mu na arewa. Muna da matsalar tsaro ya wuce yadda ake zato. Da dai an fara samun zaman lafiya. Allah ya taimake mu, a yankin arewa an ba mu abin da ya shafi riƙon ɓangaren tsaro. Shugaban sojoji General Christopher Musa ai ɗan arewa ne, kuma na saurare shi, an tattauna da shi, yayi alkawari in Allah ya yarda ba zai yi son zuciya ba, zai yi ƙoƙari a samu tsaro a arewa. Kuma muna kyautata ma wannan Christopher Musa, ko ba musulmi ba ne, dole mai masa adalci. Muna kyautata masa zato, domin yadda bayanansa da kalamansa yake, to dai a zahiri yana nuna maka mutumin kirki ne da yake neman yankin nan da zaman lafiya. Allah ya taimake mu, NSA, National Security Advisor, Nuhu Ribadu, ɗan arewan Najeriya ne, kuma musulmi ne, kuma mutum ne wanda ya jajirce. Duk wata gudunmuwar da baka zato, wannan Nuhu Ribadu ya ba da gudunmuwa don a zauna lafiya iya ƙarfinsa, ɓangaren malamai, ɓangaren sarakuna, ɓangaren gwamnoni. Sai aka samu ciyaman a majalisa, wai ka gani ni'imar da Allah ya mana, ciyaman na security committee na security na Senate, Alhaji Shehu Buba, musulmi ne ɗan arewa daga jihar Bauchi. Kaga harkan tsaro a majalisa tana hannuwa musulmi ɗan arewa. Harkar tsaro a sama, National Security Advisor, musulmi ɗan me? Ɗan arewa. Da aka zo ministan tsaro, sai aka sa Badaru, minista Badaru ministan tsaro. Mataimakinsa sai aka sa minista Matawalle. Ba haka aka yi ba? Waɗannan bayan Allah, Allah ya sani, wallahi sun yi iya ƙoƙarinsu wajen ganin a samu tsaron nan. Kuma mun ga tsaron ya rage, matsalarsa ta rage a Maiduguri, ta rage a Zamfara akan da, ta rage na kame-kamen mutane. Matsala hanya Abuja ɗin nan yanzu ai kaga akwai sauƙi. Haka ne ko ba haka ba? Idan an samu sauƙi, mu gode wa Allah, mu yadda an samu sauƙi.
Kada mu ce a'a ba a yi komai ba, a'a an yi. To yanzu Allah ya jarabce mu, matsalar tsaro ta fara dawowa. A jihar Borno, Boko Haram sun fara ƙwace wurare. A Zamfara kame-kame ya dawo. Abinda ba mu taɓa ji ba ko ba mu san da shi ba, a nan jihar Filato an samu wasu maƙiya Allah, maƙiya zaman lafiya, sun je yankin Bokkos. Bokkos yake ko? Haka ne? Bokkos. Ban iya riƙe sunayen wurare ba. Bokkos. To sun je yankin Bokkos sun kashe sama da mutum 50. Sannan jiya ko shekaran jiya a wani yanki an je an kashe sama da mutum 50. Waɗannan mutane da aka kashe, ko musulmi ne ko kirista ne, mu a addininmu Allah ya hana zubar da jini ba da haƙƙi ba. Haka ne ko ba haka ba? Don haka waɗannan mutane da aka zubar da jininsu, muna roƙon Allah ya ba ‘yan uwansu haƙuri. Muna kira ga gwamnan Filato, muna kyauta mai zato. Lafazin da gwamnan Filato ya yi, lafazi ne da yake natsar da zuciya. Allah ya taimake mu, gwamnan yana da zurfin tunani, gwamnan Filato. Ya ce wannan ba musulmi ne suka kai harin ba. A'a, magana ce ta maƙiya zaman lafiya, amma ba maganar musulmi ba. Kaga Allah ya taimake mu da shugaba mai hankali. Inda bai da hankali sai ce kawai musulmi ne, jiha ta ƙara ruɗewa. To abin da gwamnan Filato ya yi, Allah ya saka masa da alkhairi. Domin ya yi magana da ta dace da jagoranci. Ya yi magana ta dace da shugaba. Wannan kisa da aka yi a Bokkos da sauran wurare, a satin nan an kashe sama da mutum 100. Wannan ba daidai ba ne. Da wannan muke kira ga gwamnan jihar Filato ya haɗa kai da federal government da duk wanda zai haɗa kai da addu'o'i da malamai da fastoci, a yi addu'a Allah ya tona asirin masu wannan aiki. Allah ka tona asirinsu. Waɗanda aka kashe wa ‘yan uwa, Allah ka kawo, ka sa musu haƙuri a zuciya. Allah ka sa musu haƙuri. Duk wanda yake wannan aikin don ya hana zaman lafiya a nan arewan Najeriya, Allah ka maida mai aniyarsa. A matsayinmu na musulmi, kuma malaman addini a musulunci, limaman juma'a, to a madadin limaman juma'a na Najeriya gaba ɗaya, a madadin duk wata ƙungiya ta musulmi, muna Allah wadarai da wannan kisa da aka yi a Filato. Muna Allah wadar kuma muna tir da wannan kisa da aka yi. Kuma wallahi wannan magana tun daga bakin mu har zuciya. Mu aikin da musulunci ya ɗora mana shine mu gamsar da mutum ya karɓi addinin mu, ba mu raba shi da ransa ba. Kuma inda zaka san kisan bai da alaƙa da addini, jiya jiyan nan aka kashe wani musulmi Bafulatani, aka gutsire masa kai, aka kwashe shanunsa wajen guda 70. Yau ake jana'izarsa. Ashe kenan ba wanda ba a yi mawa. Don haka muna kira ga gwamnatin Filato, suna bakin ƙoƙarinsu amma su ƙara akan tsare rayuka da dukiya al'umma. Kuma muna wa gwamnan addu'a Allah ya taimake shi. Ko da shugaba ba musulmi ba ne, za ka mai addu'a Allah ya taimake shi. An lura, Allah ya ba shi ikon shawo kan wannan matsala. Muna kira ga gwamnatin tarayya da duk wanda yake da hannu a wajen tsaro, don girman Allah a yi ƙoƙari a tsare rayukan jama'a. Ba daidai ba ne a zo gari a kashe mutum 50 a wuce, a ce ba a kama kowa ba. Wannan ba daidai ba ne. Wace irin ƙasa ce wannan? A ce ‘yan adam ba su da aminci. Wannan kisa da aka yi a Filato, mun yi tir da shi, mun yi Allah wadarai da shi. Kuma a matsayinka na musulmi, ka ji a zuciyarka ka ƙyamaci wannan aiki, kuma ka ƙyamaci masu wannan mummunan aiki. Allah ka zaunar da jihar Filato lafiya. Allah ka zaunar da jihar Filato lafiya. Allah ka zaunar da jihar Filato lafiya. Sauran jihohinmu na arewa gaba ɗaya muna roƙon Allah ya zaunar da mu lafiya. Wannan shiryo mana fitina da ake yi, yau a sa mana wannan fitina, gobe a kawo mana wannan fitina, ba mai iya mana maganin wannan matsala sai Allah. Allah kai mana maganin wannan matsala. Allah kai mana maganin wannan fitina. Allah ka zaunar da yankunan mu lafiya. Jama'a, mu ci gaba da yin addu'a, ba abin da ya gagari Allah. Mun yi addu'a Allah ya kawo sauƙin abinci. Allah ya amsa ko bai amsa ba? Allah ya amsa. To mu yi addu'a Allah ya kawo zaman lafiya. Idan ka karanta Qur'ani, ka yi addu'a Allah ya zaunar da mu lafiya. Wallahi jama'a, babu abin da yayi kai zaman lafiya daɗi. Idan ba zaman lafiya, duniyar ma baka jin daɗinta, ko da kana da arziki. Allah ka zaunar da mu lafiya. Kada ka rena addu'a ka da kake a sallah, ka ci gaba da yi. Limamai, malamai, jagororin addini, al'umma, ai ta roƙon Allah a masallatai. Allah ka zaunar da mu lafiya. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Waɗannan bayanai sun zama daruri Da fatan Allah ya kai su kunnuwan da za su ji kuma a yi amfani da su. A darasin baya mun tsaya ne a darasi na 34 kamar yadda aka ji. Mun fara magana akan zammu tarafi fil Qur'anil Karim, wato zargi na attaraf, zargi na abin da ya shafi wadaƙa. Ana ganewa? Wadaƙa. Eh, an san wadaƙa. Facaka to, rayuwa irin ta me? Rayuwa irin ta facaka. Eh, na farko muka ji cewa at-tarafu min sifati zalimin wal kafirin. Rayuwa irin ta wadaƙa tana daga cikin siffofin azzalumai dawa da kafirai. Kafirai ne ba sa ɗaga wa duniya ƙafa wurin cin daɗi, wurin jin daɗi. Ana ganewa? Haka kuma azzalumai. Da wannan muke ƙara kullum gaya mutane, in dai azzalumai ne, kar ku yi tsammanin za su ɗaga wa duniya. Ko ba haka ba? A ƙasar da mutane ke fama da ruwan sha, sai ka ji an kashe naira biliyan 100 a banza. Ba haka muke ji ba? To dama siffa ce ai ta azzalumai kamar yadda muka ji da kuma kafirai. Wannan gaba ta ɗaya kenan. Gaba ta biyu ita ce za mu tashi? A ta uku za mu tashi. Gaba ta biyu, at-tarafu sababun li azabil akhirah. Wadaƙa, facaka cikin duniyan nan, to dai dalili ne da yake janyo azaban lahira. Muna ganewa? Sai na uku wanda shi za mu tashi yau. Salifan, ai an gani ko? At-tarafu sababun lil halaki fi dunya. Rayuwar wadaƙa, rayuwar jin daɗi tana janyo halaka a wannan duniya. Ana ganewa? Rayuwar facaka, ka je ka auna, wallahi ko arziki gare ka, in ka ce ba za ka riƙa ɗaga kafa ba, duk abin da ya tari gabanka sai ka ci, duk riga da ta tari gabanka sai ka sa, duk irin gidan da kaga wani yayi sai ka yi, motar da wani ya hau sai ka hau, malam za ka wayi gari cikin matsala. Muna ganewa? Wadaƙa, facaka da dukiya dalili ne da ke janyo halaka a duniya. Ƙala azza wa jalla, haka ne ko? Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan wa ansha'na ba'daha qauman akharin. Nan kam ba ta tambaya bace, a'a, lil ikhbar ne, labari Allah yake ba mu. Allah ya ce kam, da yawa, qasamna, muka wargaza, muka watsa, muka tarwatsa, min qaryatin. Allah ya ce da yawa muka watsa garuruwa, da yawa muka darkake garuruwa, da yawa muka tarwatsa garuruwa. Me yasa Allah ya tarwatsa su? Yace kanat zalimatan, garin ya kasance azzaluma. Ana maganan garin ko mutanen garin? Mutanen garin. Bi ma'ana mutanen garin sun zama mai azzalumai. Idan aka yi magana zalunci, abu na farko shine shirka. Ka ɗau haƙƙin Allah ka ba ɗan adam. Duk garin da ya ɗauki shirka a matsayin ɗabi'a, babu yadda za a ya zauna lafiya. Allah yana gab da ya wargaza garin. Duk inda aka maida shehu Allah, ana ganewa, ko Inyasi, ko Tijjani, ko wani gausi, ko wasu imamai na Shi'a, aka maida su alloli abin bauta, wallahi Allah yana gab ya tarwatsa garin. Allah yana kishi, ba wanda ya kai Allah kishi, ka ɗau haƙƙinsa ka ba wani. Allah baya son shirka, Allah baya son bautar gunki, Allah baya son mutane da suke ɗaukar haƙƙinsa suna ba Annabi Isa. Annabi Isa Allah ne? Annabi Isa ba Allah ba ne. Ana ganewa ko? Allah ya ce wa kam qasamna min qaryatin. Allah ya ce da yawa muka tarwatsa garuruwa, da yawa muka watsa garuruwa, muka darkake shi. Kanat zalimatan, garin ya zama azzalumin gari. Wa ansha'ana ba'daha qauman akharin. Allah ya ce muka, wato muka tsiro a bayansu wasu mutane daban. Idan muka ƙi bin Allah, Allah zai watsar da mu, sai Allah ya tsiro da mutanen da ba mu ba. Ana ganewa? Wanda za su bautawa Allah. Ka daina ganin kanka a matsayin wani na Allah, kana wa Allah alfarma don ka bauta mai. A'a, Wallahi bautar Allah da muke yi ba ta amfana Allah da komi. Shi yasa Allah da kansa ya ce law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, da na farkonku da na ƙarshenku da aljanunku da mutanenku za su zama ala qalbi atqa rajulin wahidin minkum, su zama irin zuciyar mafi tsoron Allah cikinku. Allah ya ce ma nafa'a zalika, ko wannan ba zai amfani Allah ba, wannan hakan bai amfana Allah, ba zai amfani Allah da komai ba. Haka nan inda za ku lalace irin zuciyar mafi lalacewan cikinku, haka zai cutar da Allah? Bai cutar da Allah da komai. Jama'a muna gane wannan? So da haka Allah ya ce wa ansha'ana ba'daha qauman akharina. Allah ya ce muka canja su, muka farar da wasu mutane daban wanda ba su ba. Falamma ahassu ba'sana, mutanen garin Allah ya ce lokacin da suka ga alamun azabar muna da niyyar sauka, shine ahassu, suka fara filin ba'sana, cewa azaban mu ta matso kusa. Idahum minha yarkuduna, aiko sai ga su suna gudu, sai gashi suna tserewa, sai gashi suna barin wuri suna guduwa. Allah ya ce la tarkudu, Allah ya ce kada ku gudu, ku daina gudu. Warji'u ila ma utriftum fihi, kaga mahallu shahid ko? Allah ya ce ku dawo ila ma utriftum fihi, zuwa ga abin da kuke kai na jin daɗi. Ba gidaje a Abuja ba, ba gidaje a Lagos ba, ba gidaje a Port Harcourt ba, ko ba haka ba, ba manya-manyan motoci ba, a'a, ba cin daɗi ba. Allah ce la tarkudu, kada ku gudu, warji'u ila ma utriftum fihi, ku koma zuwa ga jin daɗin da kuke, zuwa ga wadaƙan nan, zuwa ga facaka, ku je ku ci gaba. Wa masakinikum, ku koma gidajen da kuka gina. Ai wani abu sai Abuja, mutum ya sai gida biliyan kaza kuma ya rusa. Ba su ko kun taba gani ba. Wani mutum ya sai wasu tagwayen gida nan kusa, shikenan liman ya kawo ƙarshen magana, ya ce nan kan tudu ma ga wani gida na ga an siya naira miliyan 900, naira miliyan miliyan fa har guda 900. Kun lura da matsalar? Gidan aka sa naira miliyan 900, sai na ga ana rushewa. Wallahi kamar in ce kai, idan dai baka isa ba. Gidan fa lafiyar shi lau, lafiya lau gidan yake, ba abin da gidan yayi, da gilasan shi, da ƙarafan shi, da fenti. Kai malam, kaga gida mai kyau da fenti amma ana rusawa. Naira miliyan 900 kawai an ɗauko motar rusau, kuma gidan sama ne ba ma gidan ƙasa ba, kawai an sa motar rusau tana rushe shi. Dan dai ba yadda na iya, wallahi ba a rushe gidan nan, wallahi ban bari. Miliyan 900 wasa ce? Saboda Allah jama'a, wannan wace irin masifa ce? Wasu irin al'umma ne mu? Wannan a Abujan nan na gani da idona na gani, gidan miliyan 900 ana rusa shi. Aka rusa ya sake sabo, shi ma ana nan wataran wani zai rusa nashi. Wani na zuwa zai ce kai irin ginin nan ƙauyanci ne duniya. Hai, Allah ya ce tusiru bi sihriha qauman wutuguri. Kudin rusawan ma, to yanzu rusawan miliyan 30, rusawan bai isa wani jari ba. Wani ya sami miliyan 30 ai ya koma gida kenan, duk rigima ta wuce, zai ci gaba da noma ne kawai bawan Allah. Kai, Allah ka gyara zuciyarmu. Kai, shi yasa Allah ya ce wa masakinikum, ku koma gidajen nan da kuka gina na alfarma. Da suka ga bala'i, hadarin azaba, sai suka kama gudu. Sai Allah ya ce a'a, warji'u la tarkudu warji'u ila ma utriftum fihi, ku koma zuwa ga wannan wadaka da facaka, wa masakinikum, da gidajen da kuka gina na alfarma, la'allakum me, la'allakum tusalun. Don akwai tambaya. Ku je ku zauna ku yi yadda ku ga dama, akwai ranar tambaya, akwai ran da Allah zai tambaye ku. Kai, wannan tambaya ba za ta yi daɗi ba. Bari kar mu fassara da kanmu. Qala Ibn Kathir rahimahullahu, al-imam Ibn Kathir cikin tafsirinsa, Allah ya ji kan Ibn Kathir, ya ce la tarkudu warji'u ila ma utriftum fihi da Allah ya faɗa, ai hadha ko tahkum bihim, wannan wato wani tsawatawa ne, wani tuhuma ne, ka annahu qila lahum, kai ka ce kamar Allah yana ce musu la tarkudu haribina, Min nuzulil azabi. Kada ku ruga da gudu kuna tsoron azaba mana. A'a, warji'u ila ma kuntum fihi minan ni'mati. Ku koma abin da kuke ciki na ni'ima, wasururi, da jin daɗi, wal ma'isha, da ainihin rayuwa, wal masakin tayyiba, da gidaje masu daɗi. Muna ganewa? Na taɓa shiga Nicon so ɗaya. Wannan Nicon ɗin, wannan me yake Nicon ko? Me sunan shi yanzu? Nicon yake ko? Eh? Okay, Hilton. Yanzu kuma Hilton. To wani bako ya zo yana gurin, dalili ya sa muka shiga. Ikon Allah. Tsakani ga Allah, kana cikin wannan gurin ko ruwa ake baka sani. Ana ruwan sama ma baka sana yi ba. Wannan da ido na nace ikon Allah. Kana taka me yake carpet, ƙawahuna nitsewa. Jin daɗin duniya. Duniya. Wato da duniya za ta tabbata, wasu mutane da sun same da suke so. To amma da yake temporary ce. Malam, sai kana cikin jin daɗi ana maka jiniya, sai mala'ika ya kawo ziyara. Kuma ziyarar da daga ita an gama. Malam, na shiga wannan wurin, na ga ɗakin mutum guda da irin abubuwan da aka tsara da yadda aka shirya. Kai malam, wanda yake wannan wurin dole ya manta da Allah. Ka san jin daɗi in ya yawa yana mantar da Allah. Kowane malamin duniya, kasa akwai malami ɗan duniya, kai malam, duk malamin duniya ya san jin daɗi in ya yawa yana raba ka da Ubangiji. Wannan ko shakka ka kai. Jin daɗi na duniya in yayi yawa yana raba ka da Allah. Sai sa sesi. Kaji, akwai wani wanda ya kai ni in masa addu'a, ya gina gida. Ba fa wani mai kuɗi ba ne sananne. Ma'aikaci ne, ina ganin aikin me yake, aiki da yake. To ni dai ina jin addu'a tafi yawa ko mamaki yafi yawa, wallahu alam. Malam, bayi, bayi sai ka shimfiɗa ka kwanta. Bayi fa da ake fitsari da bayan gida, amma sai ka shimfiɗa ka kwanta. Bayi. Ba a ce a duniya ba ka ji daɗi ba, kai, amma mutum ya riƙa yi yana hango kabari. Eh? Mutum ya riƙa yi yana hango kabari. Bayi, yanayi, ga wurin da za a huta, ga inda za a zauna, ga inda za a tsallake. Na ce ikon Allah. Kai, tsakani ga Allah dole mu yi ta wa'azi yadda ka san muna zuba ruwa a bayan ƙwarya. Wa'azin da muke ba? Ka san in kana zuba ruwa a bayan ƙwarya za a daɗe bata cika ba. Eh? Za ka ɗan daɗe bata cika ba. Eh? To, wannan ni da kaina na shiga. Ka je nan Asokoro, ka je yankin Maitama. Me sunan sabon wurin can da ake takama da shi yanzu? Guzafe. Ina jin Guzafen nan. Ana yin wasu gine-gine. Yaushe ne na ɓace a Abuja na sai ne tambaya. Shekara na dai kai 20 ana ko 19, 20. Amma da na ɓace ne tambaya. Ba fa wani wuri ba ne na ɓace, iyakacin nan ne AYA zan je a Bridge, sai na bi ta nan kawai ina zuwa wani wuri yadda na san nan da go slow ake yi da gada ba a yi ta ba. Ashe an yi gada, ni ne ban sani ba. An wuce wurin, an wuce ilimi na. Kawai sai na shalla abuna gaba, sai na ɓace, na yi ta tafiya, sai da na yau tambaya aka dawo da ni. Abuja, idan wanda yake zama a Abuja ya ɓace, kaga idan baƙo ya zo ya ɓace ba mamaki. Ko ba haka ba? Ɓacewa na yi. Har ina tunanin ce ba daɗewa mun bi nan tare da Malam Nuhu, mun dawo karatu. Kai, lamarin ba wasa ba ne wallahi. Ba wasa ba ne. Kaga jin daɗin duniya? Ba fa Allah ya haramta jin daɗin duniya ba ne. Amma in zaka ji daɗi, Allah ya ce wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Duk abin da Allah ya baka nan duniya, yi amfani da shi ka nemi lahirarka. Wala tansa nasibaka minad duniya, amma kar ka manta da ɗan morar duniya da ɗan jin daɗi, kar ka kuntatawa kanka da iyalanka, a'a, ka yalwata musu, kai ma ka yalwata wa kanka. Idan mutuwar ta zo, a mutu da imani. Amma wuce iyaka wurin abinci, wuce iyaka wurin tufafi, wuce iyaka wajen abin da ya shafi kwanciya, kai, wane mutum, wane mutum? Allah ka gyara zuciyarmu. Al-Imam Ibn Kathir ya ce abin da Allah yake nufi.
A wannan aya, la tarkudu haribina min nuzulil azabi, kada ku tsere mana kuna gudun saukar azaba. Warji'u ila ma kuntum fihi minan ni'mati wasururi, ku koma abin da kuke ciki na ni'ima da jin daɗi, wal ma'isha, da rayuwa ta morewa, wal masakini tayyiba, da gidaje kyawawa. To kaji, Allah ka samu mutu da imani. Babu ko shakka malamai suna kawo ayan nan, qul man harrama zinatallahi, ko wannan aya da yawan malamai, Allah ta'ala ya yafe wa malamai da ɗaliban ilimi, wato muna kawo ayan nan a bisa kuskure. Muna kawo wannan aya wajen koya wa mutane son duniya. Sai mu ce ai Allah ya ce qul man harrama zinatallahi, ka ce wane ne zai haramta ƙawa da kwalliya wanda Allah ta'ala allati akhraja li ibadihi, wanda Allah ya fitar wa bayinsa? Tambaya shine, da kai da Abdullahi dan Mas'udu, wa ya fi sanin Qur'ani? Eh, ya Abdullahi dan Mas'udu ya rayu? Da kai da Abu Huraira, wa ya fi sanin Alqur'ani? Ya Abu Huraira ya rayu? Kai da Umar dan Khattabi, wa ya fara karanta wannan aya? Da kai da Umar dan Khattabi, surikin manzan Allah, khalifan manzan Allah na biyu, da kai da shi wa ya fahimta wannan aya? Bai gane wannan aya ba ne yayi watsi da duniya, ko kai ne baka gane ba? A tambaya ce kawai, gafata malam. Da kai da Umar, waye bai gane ayan nan ba? Babu ko shakka ba za mu iya yi kamar Umar ba, amma kuma ba za mu bari mu lalace ba, mu bar rayuwar Umar da Abubakar da sauran sahabban manzon Allah. An lura, dole mu yi ƙoƙarin kwatantawa. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum, ku yi ƙoƙarin kwatantawa in ba ku zama irin su. Dan haka wannan aya qul man harrama zinatallahi muna aje ta ba gurbin ta ba. So muke mu yi amfani da wannan aya mu koma 'yan duniya 100%. Ko da mutane sun koma 'yan duniya 100%, bai kamata ba malaman addini su koma 'yan duniya 100%, domin su ne fitila al'umma 100%. A'a, ba wanda ya hana malami jin daɗi, cin abinci, abin hawa mai kyau, domin duk annabi ya magana kai. Amma kar ka mai da shi ne gayarka, iya abin da kake nema kenan. Wannan ba daidai ne ba. Na huɗu, at-tarafu sababun li halakil gairi. Wadaƙa da facaka da jin daɗin duniya abu ne da yake halakar da waninka. Inna adhal mutrafin qad yata'adda ila ghairihi. An ga wajen, wato cutarwan 'yan wadaƙa, 'yan jin daɗin duniya, 'yan yin yadda suka ga dama, kada ya ta'adda ila gairihim, abin na iya tsallake su ya faɗa kan wasunsu, fayuhliku aqwamahum, su halakar da mabiyansu, bi sababi tarafihim, saboda jin daɗin su. Idan masu kuɗin ku suka lalace, 'yan siyasa ku suka lalace, malamanku suka lalace, shugabanninku, sojojinku, kowa ya koma daɗi yake so, to za su iya tsokano fitinar Allah. Shi kuma fitinar Allah idan ta zo, yadda kaga Allah ya yi wutar daji a Amerika, jiha guda ta koma toka, wallahi ba zai ɗauki Allah sakan guda ba in yana so ya maida wannan duniya toka, zai maida ta wallahi. Allah ya ce inna ma mathalul hayatid dunya. Allah ya ce misalin wannan duniyar da kuke gani kuna cikinta kuna yadda ku ga dama, sai ce kama in anzalnahu minas sama'i. Allah ya ce kamar ruwa ne fa da muka kwararo daga sama, fahtalata bihi nabatul ard, sai tsirai na ƙasa ya haɗu da wannan ruwan ya cakuɗa, mimma ya akulun nasu wal an'am, wannan tsirai dai da mutane ke ci na shinkafa da masara da ganye da shanu suke ci. Hatta idza akhadhat al ardu zukhrufaha, ana nan ƙasa ta ɗauki ƙawa, nan shinkafa ce fala fala, can masara ce sakata sakata, nan kaza ne, shanu su ƙoshi, mutane su ƙoshi, kowa yana ganin ai bana noma yayi kyau, arziki ya zo, an samu yadda ake so. Akhadhat al ardu zukhrufaha, Allah ya ce wa zayyanat, ƙasa ta yi kwalliya, wa zanna ahluha, mutanen gari suka samu kwanciya hankali da tabbas cewa kan bana ba yunwa, annahum qadiruna alaiha, suna da iko kan noman nan. Suna cikin haka Allah ya ce ataha amruna, sai umarninmu ya je ma wannan gonan, lailan aw nahara. Kenan ruguzawa Allah ba ta da lokaci, ta iya zuwa da rana, ta iya zuwa da me, da daddare.
Ataha amruna laylan aw naharan faja'alnaha hasidan. Allah ya ce sai muka maida ta ta koma karmami, ta koma ciyawa, ka allam ta gana bil amsi. Kai ka ce jiya nan ba a taɓa samun tsire a nan ba. Ka allam ta gana bil amsi. Allah ce kazalika nufassilu al-ayati liman. Allah ce haka muke rabe ayoyi ga mutane masu hankali, masu tunani. Jama'a, muna gane wannan? Don haka idan aka samu lalatattunku, manyanku suka lalace, aka ce a ƙyale kowa, ai kuɗinsa ne, ya ci gaba da yin fasikanci, yana kiran bukukuwa na saɓan Allah, kuma a sa musu ido. A nan za ka yaba wa Hizba, Hizba aikin Allah. Kaga wannan Hizba da kake gani a Kano, kaga Hizba da kake gani a Katsina, kaga Hizba da kake gani a garuruwa, Hizba ba ƙaramar rahama bace. Hizba ba ƙaramar rahama bace da take faɗa da ɓanna. Kaga wa'azin nan na malamai ba ƙaramar rahama ba ne. Idan aka daina yi na wata guda, ɓarna ta yi ɓarna, ɓarna ta kai ɓarna, ta cika ta tumbatsa, malam, idan Allah ya tashi mana juyin masa, malam, abin ba zai yi kyau ba. Domin Allah ya ba mu misali, America ta je Afghanistan ta kashe mutane, ta je Somalia ta kashe mutane, ta je Iraki ta kashe mutane. Allah ya ce kai, waɗannan sun taɓa bayina da yawa, bari in nuna wa bayina cewa ni ne Allah, ni ke da duniya, kuma duk abin da ake ina gani. Sai Allah ta'ala ya ce jiha ɗaya a America ta ƙone. Aka zo da jiragen America kakaf, aka kasa kashe wutar. Aka aro jiragen makwabta, wuta ta ƙi mutuwa. Duk ruwan da ake da shi aka fesa, wuta ta ci gaba. Chemical aka zuba, wuta ta ci gaba. Kai, sai da ya koma America ta sanya wa sarauta Allah ido, kowa ya koma yana kallo, domin aikin ya gagari bayi sai ubangijin bayi. Wannan bai faru gabanmu ba? Dabbobin daji, ba dan su Allah ya tausaya mawa ba, saboda sun shiga bala'i, malam, da an waye gari America gaba ɗaya yanzu ta shiga tarihi, an taɓa yin wata ƙasa wai America. Ina ruwan Allah? Ina ruwan Allah? Sai dai Allah ya ce wallahu ghafurun halimun. Allah mai gafara ne, Allah mai haƙuri. Haƙuri ne Allah yake yi, ba gazawa yi ba, ba gagara Allah aka yi. Don haka idan mutane suka shiga wadaƙa da jin daɗi da yin abin da suka ga dama, za su halakar da kansu, su halakar da mutanensu. Allah ta'ala ya ce wa idza aradana an nuhlika qaryatan, idan Allah ya nufin zai halaka wani gari, amarna mutra fiha, sai mu buɗe dama, mu ba da arziki. Shine amarna mutra fiha, mu ba da arziki ga 'yan siyasa, mu ba da arziki ga manyan sojoji, mu ba da arziki ga manyan 'yan sanda da manyan lauyoyi da manyan gari da masu faɗa aji. Allah ce sai mu tuttuɗa musu arziki. Amarna mutra fiha, mu ba su dama, fa fasaqu fiha, sai su ci gaba da fasikanci, gidajen giya, club club, night club, abubuwa iri iri. Fa fasaqu fiha, su ta fasikanci, kowa abin da ya ga dama, tun daga kuɗi nan a banza. Allah ta'ala ya ce fa haqqa alaihal qawl, umarnin Allah, alƙawarin Allah sai ya tabbata a kansu. Fa dammarnaha tadmira. Allah ya ce sai mu darkake su darkakewa. Kaga abubuwan da ake wa Allah a Abuja nan, kaga saban da ake wa Allah a Lagos, kaga saban da ake wa Allah a Port Harcourt. Ba wai saɓon Allah ba ne kaɗai, a'a, saɓon Allah da tsokanar Allah. Mutumin da ya shiga lungun nan ya sha giya, ana ganewa? A samu mutane 1000 su shiga lungu su sha giya, a samu mutum 1000 su shiga lungu su yi zina, a samu mutum 1000 su shiga lungu su yi luwaɗi, a samu mutum 1000 su ɓoye su yi ɓarna, wallahi ba su kai fusata Allah ba kamar mutumin da ya fito fili yana shan giya, kamar mutumin da ya fito fili yana fasikanci, yana nuna wa Allah ya isa. Duk mai gwada wa Allah shi ya isa, don haka ma yake saɓan Allah, ba wanda ya isa ya taɓa shi. Wannan mutum yana taɓo fushin Allah, yanzu Allah zai ga bayansa. Jama'a, muna ganewa? Allah ya fi fushi da mutum ɗaya da ya bayyana ɓarna akan mutum 1000 da ya ɓoye, domin wanda ya ɓoye ɓarna yana nuna alamun yana tsoron Allah, ko da dai yana saɓan Allah. Wanda ya ɓoye yana ɓarna yana nuna alamun yana jin kunyan mutane, wal haya'u min al imani. Amma wanda ya zo baya jin kunyar kowa, bai jin kunyar Allah, bai jin kunyar manzon Allah, bai jin kunyar al'umma, wannan ya gwada maka cewa shaidani ne. Shi yasa Annabi ya ce kullun nasi mu'afat, dukkanin mutane Allah zai yafe musu.
Laifin da suke masa Allah zai ɗaga masu, sai ce illal mujahirina, amma banda masu bayyana sabo. Banda me? Masu bayyana sabo, waɗanda ake sai da giya a fili, masu sai da giya a fili, masu buɗe gidajen fasikanci, masu yin yadda suka ga dama, fitsara iri-iri. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka Allah ta'ala ya ce wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha, mu ba da dama ga manyan ƙasa, manyan gari sai ta fasikanci. Fa hakka alaiha alqawlu, alƙawarin Allah ya zartu a kansu, fadammarnaha tadmira. Allah ce sai mu darkake su darkakewa. Kuma ka je ka ci gaba da aya. Allah ce wa kam ahlakna min alquruni min ba'di Nuh, da yawa mun halakar da alƙarya daban-daban bayan Annabi Nuhu. Wa kafa bi rabbika, ka gani duk ga nan kaje zaka zai nuna maka man kana yuridul ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid. Allah ce ba dai duniya ba, wanda yake son yar gaggawa ita ce duniyar nan ko? Allah ce ajjalna lahu fiha ma nasha'u, za mu mai gaggawa mu tara mai duniyan, a bashi motocin, a bashi gidajen, a bashi matan, a bashi abin da yake so, shi ma abin da muka ga dama za mu bashi. Thumma ja'alna lahu jahannama, sannan daga baya mu hore mai jahannama, yaslaha mazmuma madhura. Wa man arada al-akhirata, amma wanda shi lahira yake so, wa sa'alaha sa'ayaha, ya tsaya tukuru yayi aikin lahira, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Ya kai dan uwa, wane kake so? Wane ka zaba? Ba sai ka faɗa nan ba. Idan ka koma kai da Allah ka gaya mai wanda ka zaba. Amma dai yanzu ya buɗe maka ai. In wannan kake so in maka, in wannan kake so in maka, sai ka zaɓi wanda kake so. Wala allaka tulahiz, kai ba mamaki dan uwa ka lura fi hayatin nasi, a rayuwar mutane na yau da kullum, anna fasadal mutarafin, barnan ɗan jin daɗi, ɗan wadaƙa, la yaktasiru alaihim, ba a kansu kada yake tsayawa ba, bal ya ta'addahum ila ghairihim da'iman. Barnarsu manyan ƙasa, barnar da suke yi tana wuce su har ta kai ga laifin bala'in in ya taso yana shafan wasu. Yawan ɓanna da ake shi yasa ruwan sama yake jinkiri. Ban san ko kun lura da bana ba, yanzu bana ina ruwan? Kwanakin shekaru kaɗan fa azumi cikin ruwa muke male-male, ba haka ba ne? Amma bana mun ɗanɗana kuɗanmu, ba ruwan, har yau ba ruwa. Muna watan 4, har watan hudun ya kai rabi, har yanzu ba ruwa. Sai dai a yi iska, a yi hadari, a yi yayyafi, amma dai ba ruwan, musamman a wuraren da ake noma. Wannan mai hankali zai ce akwai matsala. Kamata mu koma gawa, mu koma ga Allah. Wallahi mu koma ga Allah tun dare bai mana ba. Waɗanda suke maɓarnata a bayan ƙasa, ɓarnarsu ba ta tsayawa kansu, ibal ya ta'addahum ila ghairihim, da'iman abin yakan kai ga wasunsu. Wa yaj'aluna an-nasa yatatalla'una ila ma fi aidihim, sukan sanya mutane suna kwaɗayin abin da ke hannunsu. Malam talaka bai ci ba bai sha ba, ya ga ana liƙi da dala, dole miyansa ya ta zuwa dala fa. Wai sai ai wata drama, wai EFCC ta kama ɗan gidan gwamna kaza yana liƙi da dala. An jima sai ka gan shi a club yana yawo, ka rasa wannan ne kamemmen da aka kama ko dai aka yi. Ba haka ake cewa ba, wai an gan shi yana liƙe dala, liƙi da dala. Eh, yanzu fa wannan ƙasar idan yau da za a ɗauki naira miliyan 100 a ba wani malamin addini, sai mu ci gaba da zagin shi. Mu za mu zagaye da kanmu ma, ko ba ba? Ba kwanan nan wani ya fito yana sharri ga malamai ba? Duk da dai Allah ta'ala ya kunyata shi, masana sun fito sun ƙaryata shi. Wani wannan ɗan Bello ya samu matsala, ya samu zamiya. Ba a cin mutuncin malamai. Wai malami, ka duba shugaba irin Sheikh Abdullahi Bala Lau, wai naira miliyan 130 da nawa ne? Miliyan 130 da mu ɗauka ma da 40. Menene? Duka nawa take? Duk ya rasa abin da zai sai wannan. Eh? Ka duba ƙasar nan fa da ba a yi ba. Mai kamfanin ya fito ya ce shi kamfani nashi ne, shi aka ba aiki, ba ruwan Bala Lau. Sai dai shi ma ɗan lau ne, kamar yadda Sheikh Bala Lau yake ɗan lau, shi ma mutumin ɗan lau ɗin ne. Amma dai wannan abin da shi ɗan Bello yayi, ai kaga da gangan yayi, ba za mu ba shi uzuri ba. Dalili kuwa, wai fa har PhD gare shi, digiri 3.
Ni ban taɓa ganin wanda digirinsa bai masa rana ba irin ɗan Bello. Ga digirori amma sakarai ne. Kawai sai fito a wawa, wai dai yana kwaɗayin sai ya ci mutuncin malami. Yanzu don Allah, ni da kuke gani nan zaune, in dai ba kun rena ni ba, ni ban fi ƙarfin miliyan 150 ba, a ni ba ban ita ɗan kashi. Saboda Allah, yanzu da wani zai jefe ni da naira miliyan 200, ya kamata ku taya ni murna, ya wuce in sai masara. Mutum sama da 50 nake ciyarwa a rana sau uku, sama da mutum 50 a gidana. Don an ban miliyan 200, da Allah kwana nawa za ta yi? Bare shugaba Bala Lau, duk sanda ka je ofishinsa, masu kawo koke sai dai ga wanda zai iya gani daban-daban, kowa da matsala. Kai ko mu ɗin nan ana zuwa gidajenmu neman taimako da kawo bukatu, bare mutum shugaban Ahlus Sunna na Afirka. Wannan ba daidai ba ne abin da matasa kuke yi na neman aibin malamanku. Nawa aka ba Rara? Ka duba Rara fa, Rara ɗan waƙa, amma yawo yake da 'yan sanda da manyan motoci na miliyoyin kuɗi. Ko kun sani abin da nake faɗa. Yanzu don Allah, da Rara wanda yake cewa Arewa na godiya, wannan kashe-kashen fa da ake, wannan kashe mutanen da ake, Rara yana waƙa ce Arewa na godiya. Ana kashe mutane, Rara yana cewa Arewa na godiya. Ana talauci Arewa, Rara yana cewa Arewa na godiya. Ana cin mutuncin mutane, har yanzu kuma yana Arewa na godiya. Ba dai shi an bashi kuɗi ba. Wani yana so ce mu wai Rara na da kirki, yana raba mutane tankeji na shinkafa. Kuɗin da aka bashi, ka san nawa ake dirka masu? Wannan wulakanci ne. Malamin addini shi kake tuhuma wai ya cinye naira miliyan 100, in dai banda kana son sai ka ci mutuncin malamai. Wai an ba shi kwangila bai ba. Kuma mutane suna ga malami bai cancanci kwangila ba. Don Allah, in ka san inda za a ban kwangila, don Allah ka kai ni. Ni wallahi zan yi kwangila, dan kwangila ne. In dai ka san inda za a yi kwangila, ni ka kai ni.
Ni abin da na fahimta kamar yan ana so amfani da shi.
Siyasa ce ake yi ta 2027. Idan ba ku gane ba, an fara tuni. Ana ganin malamai na da tasiri a siyasa, sai aka fito da waɗannan yara don cin mutuncin malamai. Idan kana hawa TikTok, akwai shafuka da aka ƙirƙira musamman na matasa 'yan boko don cin mutuncin malamai. Mu muna kallon su a TikTok. Akwai wanda zan yi awa 2 ina bin su, ba abin da suke, kuma malaman sunna kaɗai suke zagi. An ɗauke su haya ne, mu muna kallon su. Ana ganewa? Akwai wanda ya ɗauki hoto na ga da wannan kayan ya liƙa, mun yi maganganun ci, wallahi duk ƙarerai da sharri. Duk maganganun da aka yi ba su kawai abin da ya ga dama yi. Haka suke, haka kuma suke wa malamai. Ba tarbiyya, ba tarbiyya. Nawa kuka ba malaman naku? Nawa kuka ba malaman? Me kuke wa malaman ku ne? Wai malami, me kuka ɗauki malami ne? Shi ba mutum ba ne? Bai cancanta ya ci abinci mai kyau ba? Riga mai kyau wani zai ɗinka ya ba malami sadaka. In malamin ya sa rigar ta mai kyau, to bala'i ya tashi. Kaga wa'annan malaman ba tsoron Allah, ba gudun duniya. Wato gudun duniya shine tafiya tsirara saboda jahilci irin naka. Ba shi ba ne, ba shine gudun duniya ba, ba shi ba ne.
Wasu da suke kare cewa shi ne suke cewa ai bai kamata malam ya anshi kwangila a gwamnati ta ba shi kwangila sai ya ga hankalin tsada.
Eh. Jahilci ne.
Shi ne nake cewa to yanzu kenan Annabi Yusuf shi da aka ɗauke shi, shi kuma me ya yi?
Wato mutane ba su san mafhum na malinta ba. Sannan akwai malamai masu kuɗi, akwai malamai manoma, akwai malamai 'yan kasuwa, akwai malamai 'yan kwangila. Ka je ka duba tarihin malamai, ka karanta abin nan Siyar A'lamin Nubala, ka ga manyan malamai masu kuɗi su baka ilimi, su baka kuɗi. An lura? Manyan malamai masu kuɗi kuma malamai ne na gaske, kuma Allah ya ba su arziki. Don Allah bai takaita talauci kan malamai ba. Talaucin malamai ba wahayi ba ne. A'a, ba inda aka yi wahayi cewa malami zai talauci, ba inda aka bari haka. Jama'a, muna ganewa? Babu. Amma ƙiyayya ce aka sanya wa yaran a zuciya game da malamai. An ɗauki hayarsu ne kafin 2027 su zubar da mutuncin malamai. Duk mun sani. Kuma malaman kaɗai na sunna su kaɗai suke laifi. Wallahi ba za mu daina zama cikin rufin asiri ba, saboda akwai bayan Allah na gari wanda ba za su bar malamansu su tozarta ba.
Wani bawan Allah ne, na san malamin da ya ɗinka wa riga irin haka set 50. Abokin shi ne malamin kafin ya zama wani abu. Da ya zo ya zama wani abin da ya zama, ya ɗinka mai set 50, ya ce, "Malam, ka riƙa sawa." Yanzu kaga zai kwana 50 yana fitowa kullum da riga, ce, "Eh, malamai yau ya kai shekara guda yana fitowa, duk kullum sai ya fito da wata irin kalar riga." Ba haka za su faɗa ba? Yanzu cikin almajiran da muke wa karatu irin wannan darussa, wani ba zai iya ɗinka ma wannan riga guda 10 ba? Dan wani ya ɗinka ma wannan riga guda 10, shikenan na zama ɗan duniya? Jama'a, ko kun fahimta? Wa alaikum salam.
Ana hadda ɗayan ɓangaranci wanda suke, ai ba wai suna yi bane ba kawai don siyasa.
Eh.
Suna yi don ɓatanci, don kuma su yi abu da take kamar da kake magana na talaucin malamai.
Eh.
Ai wancan tsarin su ne da suke da shi na dole sai an talauta mutane, an mai da addinin sa, an yi bara, an nuna ba isa ba.
Haka ake so.
Wannan rayuwar su ce.
Eh.
Kowa ma ya kuma da ya kamata mutanen su ba.
Eh.
In kai kana mai kyau, kana wanda Allah ya ce da manzansa, to ka zama mutum su.
To wannan matsala dole kamar ku matasa 'yan boko, muna kira gare ku tashi tsaye, musamman waɗancan ai matasa ne 'yan boko wanda na bada misali, suna da shafuka a TikTok. Wallahi aikin su kenan, wani lokaci kamar 24 hours, duk sanda kawo za ga ɗayan su yana live program a TikTok. Kawai so suke su nuna maka malaman addini, wai idan baka attacking gwamnati kawai ka zama malamin banza. Duk wanda ya san wannan majalisin namu, ina jin ban san wata magana ba da mu gaya wa gwamnati ba a dai wannan majalisin in dai ya zo. Amma kuma mu tsarinmu na Ahlus sunna shine adalci. Idan mutum yayi abun kirki, sai mu faɗa yayi abun kirki, mu mashi addu'a Allah ya sa ya ɗore. Kuma shine karantarwa Ahlus sunna. Kar ka zama kullum, idan misali mutum ya zama duk alherin sa ba zan faɗa ba kuma ba zan gani ba, yanzu na koma siyasa kenan. Dan siyasa ne bai faɗin alherin dan uwansa. Sai na babu misali da wasu bayan Allah da suka yi aikin alheri. Ana ganewa? Aikin yanzu misali ka ɗauki jihar Kebbi ala sabilil misal. Gwamnan jihar Kebbi, mu a matsayin mu na malaman addini masu karantar da addini, tunda haka za mu faɗa, tunda aikin da muke kenan masu wa'azi, ba abin da za ka yi kai ya burge mu kamar addini. Gwamnan jihar Kebbi ya ware masallatai guda 100, masallaci guda 100 ya mai da su masallatai na zamani, ginin zamani, an musu hidima, masallaci 100. Don Allah ƙaramar magana ce? Gwamnan jihar Kebbi Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, masallaci 100. Wai wasu na mai raddi wai ba gyaran masallaci aka kawo shi ba. A'a, mu gyaran masallaci muka kawo shi. Farkon abin da muke so shugaba ya mana shine kula da addinin mu. Farko ya kula mana da me? Addini. Sannan ya gyara makarantu. Gwamnan jihar Kebbi Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Yanzu gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya fito ya shafa wa idonsa toka, ya yi watsi da maganar ECOWAS akan maganar wannan blasphemy kuke cewa ko me batancin nan, ya nuna bacin rai, bai tare da ECOWAS, yana tare da kare mutuncin manzon Allah. Shin ma yaba masa ko ba za mu yaba masa ba? Mu aje musulmai, mu ɗauko wanda ba musulmi ba. Ministan Abuja Wike, in dai kana garin nan zaka yi adalci, don Allah yana aiki a garin nan ko ba yi? Garin nan ya ci gaba zuwan Wike ko bai ci gaba ba? Ni na faɗi wannan kuma yana maimaitawa. Wata 8 na Wike ya fi shekara 8 na wancan ɗan uwan nan. Wannan ina dan zan maimaita gaban Allah, wannan kujerar da na zauna zan maimaita gaban Allah. In dai kana magana aiki wa gari, yi wa gari aiki, wata 8 na Wike ya fi shekara 8 na wancan ɗan uwan namu da ya sauka. Shekara 8 bai amfani al'umma ba, bai amfani addini ba, bai amfani kansa ba, bai amfani kowa ba. Shekara 8 sai da ta wuce a banza. Shi kuma wannan sai ya zo, duk inda ka shiga sai ka ga aikin Wike. Shin dan Wike baya musulunci ya dace in kulla masa sharri? Me yasa Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu? Mu abin da muke so shine in mutum yayi na ƙwarai a ce yayi me? Yayi na ƙwarai. Duk da yana da ɓangarorin da muke sukarsa shi Wike. In ya soki addinin mu ma mu soke shi. In ya zagi iyayen mu mu ma mu zage shi. A ƙwarai kuwa, da ruwan mu da shi. Iyayen mu sarakuna ai ba a taba su, in ka taba su taba ka za mu yi. Amma in ana magana adalcin aiki za yi masa adalci. Jama'a, ko kuna fahimta? In ka ɗauki wannan gwamnati umuman wadda take yanzu, wallahi tunda ta zo muke shan wahala. Tsadan man fetur, tsadar abinci, tsadar kaza, tsadar kaza. Ba mun faɗi haka ba? Ya fi a ƙirga. Amma akwai abin da suka yi muka yaba masu. Menene suka yi? An ɗan samu sauƙi a tsaro farkon zuwansu. Allah ya sa an samu sauƙi dalilinsu. Sai mu ce ba a samu sauƙi ba?
Sai mai musu rashin adalci, akwai daidai a ciki? An samu sauƙi in ba watan nan ba da na ga abubuwa sun fara ɗan tasowa. Me nake so din kawo? Mu saba da yin adalci ga kowa, ko addinin mu ya saba kuma ko da aqidar mu ta saba. Kuma ina jin a nan ne na muku bayanin me yake tafiyar matasa ko? Nace ina ciki. Me yasa ba ni so a ban labari? Aka ce ana tafiyar matasa ko jam'iyyar matasa, na shiga ciki. Kuma ake tafiya da ni. Daga cikin abin da na gaya wa tafiyar matasa, matuƙar muna so mu yi tasiri, mu kiyaye cin mutuncin dattawa. Dan ba sai ka ci mutuncin dattijo ba, ko musulmi ko ba musulmi ba, kafin zaka ɗaukaka. Wannan ba daidai ba ne. In dai muna so mu yi ƙarko a tafiyar matasa, mu kiyaye mutuncin dattawa. A tambaye su in ban faɗa musu wannan ba. Abu na biyu, na ja kunnen su cewa mu kiyaye mutuncin malamai. Har duniya ta nade, mutane ba za su daina ganin mutuncin malami ba. Kana ba kanka wahala ne kace sai ka zubar da mutuncin malami. Kana ba kanka wahala ne. Don haka in muna son tafiyar matasa ta yi daraja, sai mun nemi haɗin kan dattawa, sai mun nemi haɗin kan malamai, sai mun nemi haɗin kan wa'innan tsoffin 'yan siyasa. Suna da ilimin da za su ba mu. Jama'a, muna ganewa? Tafiyar matasa ta ɗauko farin jini, ta ɗauko samun karɓuwa. Rana ɗaya ɗan Bello ya rusa tafiyar matasa. Ban tsammanin wani matashi mai lafiyayyen hankali, ana zagin ubansa, ana zagin dattawansa, ana zagin malamansa, zai ci gaba da yin abin da mu ba za mu yi abin da ake zagin iyayenmu ba, ba za mu yi abin da ake cin mutuncin malamanmu ba. Shine matsayinmu. Idan za a daina, a tsaya a nemi ƙuri'a, a nemi jama'a su zaɓe mu a matsayinmu na matasa, mu kawo sauyi, ina tare da abu. Ko ba haka ba? Idan kuma za a zagi iyayen mutum ba a hau ba, za a zagi malaman mutum ba a hau ba, kai malam, idan aka hau, Allah kaɗai san cin mutuncin da za mu fuskanta. To da haka ɗan Bello ya rusa tafiyar matasa, ya ji mata raunin da yana da wahala ta warke, yana da wahala ta farfado. Kuma wannan maganar sai kaga ta je ta dawo. A ran da aka zo zaɓe, nan ne su tafiyar matasa za su gane lalle mutane suna ganin mutuncin malamansu. Ba daidai ba ne. Muna gane wannan? Ba daidai ba ne. Malamai suna da kuskure, amma don Allah, shekara nawa suke koyar da mu addini? Nawa muka biya su? Me muke ba su? Kaɗai kuskurensa aka ce mu kalla. Duk mutumin da aka ce a duniya kuskurensa kaɗai za a kalla, don Allah wane ne zai sha a cikin mu? Eh, a ce kawai kurakuranka kawai za a kalla, banda daidanka, akwai wanda zai tsallake? Wace irin rayuwa ce wannan haka, sai an ci mutunci masu mutunci dan ana so a yi siyasa? Haka ya kamata? Jama'a, muna gane wannan? Ko ba ka san mutum, ko ba ka tare da mutum, idan ya yi abin kirki ka yi masa adalci. Muna so mu saba da wannan. Kuma abin da ya shafi ƙasarmu, mu ya shafe mu. Ko aka zo aka yi wannan rashin kan gado. Allah ka gyara zuciyarmu. So a dunkule dai, mu sani cewa wannan ƙasa ta mu, ƙasar mu ce Najeriya. Idan za mu haɗu a magance matsalar ƙasar nan, mu haɗa kai a magance matsalar ƙasar nan ba tare da cin mutuncin malaman addini. A ɗauki haya ku don ku zubar da mutuncin malamai, kuna ɓata kanku lokaci. Malami ba annabi ba ne, malami ba ma'asumi ba ne, ba malamin da baya saban Allah. Ko ba haka ba? Yanzu nan da nake zaune ina muku karatun nan, kila na fi ku saban Allah. Ba mamaki na fi ku sabawa Allah. Amma kuma Allah ya rufa mun, ku ba ku ganin saban Allah. Kai ma kana da naka saban, Allah ya rufa maka, ba mu gani. Ba shikenan ba? Da Allah zai buɗe na kowa, ba za mu iya zama da juna a nan ba. Haka ne ko ba haka ba? To a ce kai baka da aiki, baka da aiki. Sheikh Balalau yana shugabancin Izala tun yana da bakin gemu. Yau gemu yayi fari saboda pressure ta al'umma. Ai ba wasu shekaru gare shi ba can. Mutumin da zai zo ƙarƙashinsa a tarawa marayu a Abuja kawai naira miliyan 90, naira miliyan 90 a raba musu. Yana da wahala a wata 3 Sheikh Abdullahi Balalau bai aurar da marayu mata ba. Ya sa su makaranta su haddace Qur'ani, ya aurar da su, ya musu kayan ɗaki, a biya sadaki, a yi musu auren mutunci, kuma a riƙa bibiyar lamarin marayun. Don Allah, nawa aka yi? Dan Bello ya fito ya faɗi wannan? Yanzu ko da yana ya ci miliyan 130, sai mu ce kila aikin marayu ya saka. Sai mu bar magana a haka. Ya cinye miliyan 130, kila ya sa aikin marayu. Wanda aka tara marayu miliyan 100, miliyan 200, miliyan 90, ya raba musu, ya ƙara da nashi.
Shine kuma zai dawo cinye miliyan 100. In dai banda an shirya ku ne don cin mutuncin malamai, ba za ku kai labari ba, wallahi ba za ku yi daraja ba. Mu malamai suna da mutunci a gurinmu, sun nuna mana waye Allah, sun nuna mana waye manzon Allah, mun gane Allah, mun gane manzon Allah. Don haka in sun yi kuskure, Allah ya yafe musu. Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim, waɗanda suka zo bayan sahabbai, bayan magabata, yaquluna, suna cewa rabbana ghfir lana, ya Allah ka gafarta mana, wa li ikhwanina, ka gafarta ma ƴan uwanmu, allazina sabaquna bil imani, wanda suka riga mu a wajen imani. Na baya yana wa addu'a, yana wa na gaba addu'a ƙwarai ne, inda kai mumini. Allah ka samu cikin waɗannan. Da haka ƴan uwa, abubuwan suna da yawa. Allah ta'ala ya gyara zuciyarmu. Sai mu tashi a na biyar ko? Sai mu tashi akan khamisan kenan ko? At-tarafu sababun lil qu'udi anil a'mali salihah. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum.